Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa sahbihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane muna gode ma Allah, muna ƙara gode ma Allah mai kowa mai komai a cikin ikonsa da luɗufinsa da tausayawarsa. Gashi ya ƙara kawo mu wannan tasha mai albarka dai a program da muke akan magunguna da cututtuka da bayani akan yadda ake magance su. Ƙoƙarin ta dawo na Nabi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa annabi ya yi magani alaihi salatu wasallam. Ta dawo ya ibadallah, ku yi magani ya ku bayan Allah. In muka duba a cikin Alice Nafsaka bil Qur'ani wal Ashab, ko mu duba a cikin littafin da ake kira Ibn Nabawi na Ibn Qayyim al-Jawzi da sauransu, za mu ga yadda ake bayani akan magunguna. Magabata kamun mu sun yi rubuce-rubuce a kai. Sannan magani, haƙiƙa annabi ma ya yi magani, sahabbai sun yi jama'a. A wannan tasha za ta ci gaba da kawo muku magunguna. Kuma bayanin da nake son yi wa mutane, duk wanda ya san baya da iko ko hali ko fahimta yadda zai bayanin yadda zai haɗa wannan magunguna wanda muke magana, mu za mu iya haɗa mishi, mu aika mishi a duk inda yake. Muna yin haka ne ko da bayan ba mu da rai ba mu ɓoye wani abu na ilimi. Man katama ilman aljamahu Allahu bil jamin min nar. Duk wanda ya ɓoye ilimi za a yi mai linzami da shi zuwa gidan wuta, shi yasa ba ma ɓoyewa. Jama'a, ilimi kala biyu ne. Al-ilmu ilmani, kamar yadda Imam Zarnuji ya faɗa, ilimi kala biyu ne. Ilmul fiqh lil adyan, ilimi na fiqh domin magunguna, wa ilmul tibbi lil abdan, da kuma ilimi na magani likitanci kenan domin jikunkuna. Saboda haka alhamdulillahi, bakin gwargwado kowane daga ciki muna ƙoƙari, mu ɗalibai ne na wannan ilimi ɗin. Saboda haka wannan maganin da za mu yi muku magana a kansa yanzu shine magani da yake da alaƙa da watan maganin haihuwa. Misali, mace ce ba ta haihuwa kuma tana son ta ci gaba da haihuwa, to ga yanda ake yi. Za a samu 'ya'yan ɓeru, akwai wani itace da ake ce ma ɓeru, sai a dake su, aka dake suka yi laushi, kuma kar su wuce ƙwaya huɗu, 'ya'yan ɓerun guda huɗu ake buƙata. Ana rubuta watan ƙafa 41 na Fatiha, sai a wanke. Idan aka wanke, sai a rubuta wannan ayan, ga ta nan: istahwaza alaihim shaytanu fa ansihim zikrillah ulaika hizbu shaytan ala inna hizban shaytani humul kasirun. Ƙafa 40, ƙafa 21. Sannan bayan wannan sai a tofa Alƙur'ani ƙafa uku a cikin wannan ruwan rubutu, sai a ba mace ta sha. Amma hikimar da za a yi, ta sha daidai lokacin da take al'ada, iya daidai wannan lokacin za ta sha. Jama'a, wannan shine muke ce ma sirrin ɓeru domin haihuwa. Wannan sirri Allah ya sani mutane da yawa suna jin daɗin shi, suna kuma samun ci gaba da shi. In mutum ya tashi, abin da muke yi kawai komai muna tofawa gari muke masa. Sirrin ɓeru domin haihuwa ko kuma maganin haihuwa mujarrabi. Jama'a, sunana Muhammad Awal Abdullahi, wanda aka fi sani da Mai Nasiha, mai fassara mafarki a gidan talabijin na Tauraruwa TV, ranar Talata ƙarfe 8 na dare, ranar Asabar ƙarfe 3 na yamma. Jama'a, duk maganin da muka yi muku bayani, in mutum ya san baya da watan baya da ikon da zai iya haɗa wannan magunguna ɗin, to mu alhamdulillah shirye muke, muna iya haɗawa mu tura masa a duk inda yake. Kada a zo a yi bawan ba ƙanan, ya zo ya haɗa ya kuskure daga wani abu da muka faɗi bai haɗa daidai ba, kuma ya zamanto bawan ba ƙanan, ya zamanto ma'ana ya kashe kuɗinsa ko ya yi hidima ko ya sayi wasu abubuwa na turare amma abun bai yi ba. Jama'a, muna yi muku fatan alkhairi.